Ba za mu cika addu'a.
Cikin dabo da kai muka takama.
Ciyaman na gobe farin gani. Abubakar Imam a Gusau zaki.
Gare ka ka ci gaban.
Iye, Rabbi ƙara linka salati gun ɗan Amina jigon rayuwa.
Cikin dabo da kai muka takama.
Annabin da shi ya zamo bango, Mustapha mabuɗin rayuwa.
Cikin dabo da kai muka takama.
Alihi kasa da sahabbansa dan da san su ne muka karuwa.
Gare ka kafa gaban dubu.
Rabbana ka sanya da ni da ɗan takara Abubakar Imam.
Cikin dabo da kai muka takama.
Abubakar Imam zakin maza a ciyaman Gusau Local Government.
Gare ka ka ci gaban maza.
Mai kamar zuwa shi ka aika ciyaman sai mai ƙoƙari.
Cikin dabo da kai muka takama.
Ciyaman.
A sunana Honorable Lawal Haruna Mada, kansila daga mazaɓan Mada. Da farko zan so in yi amfani da wannan damat in miƙa godiyarmu ta musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana da kuma wannan lokaci da aka zaɓo mu cikin mutane 63 da suka nemi wannan matsayi a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Gusau. A alhaƙiƙanin gaskiya wannan wani al'amari ne na Ubangiji wanda sai dai mu yi godiya gare shi, sannan kuma mu kuma miƙa godiyarmu ta musamman ga elders namu wanda suka yi tsaye-tsayin daka wurin ganin cewa wannan nasarar ta tabbata ga hannuwanmu. A bayan wannan, ɗan yi tambihi cewa mu sani yau da Allah ya nuna mana wannan rana da aka bamu wannan certificate na cewa an tabbatar da mu matsayin 'yan takara. Rana za ta zo wadda za a bamu wani cewa mun ci zaɓe insha Allah. To kan mu mance, wallahi rana za ta zo wadda za a ce ko mu sauka, lokacin saukan mu yayi. Duk lokacin da ka kwana ka tashi bayan an baka certificate ko an baka rantsuwar cewa ka ci zaɓe, duka kwana guda ka cire daga cikin kwanakin da an ka ɗiban ma. Sannan baka ma sani ba za ka ƙare kana kan mulkin ko za ka sauka ko za ka mutu, baka sani ba. To a bisa wannan nika so in ɗan ƙara tambihi cewa duka inda mun ka tsinci kamar mu ji tsoron Allah. Wakilci ne na al'umma an ka bamu, kuma mu sani wallahi sai an tada mu lahira an tambaye mu kan abin da muka yi. Adalcin ka shi zai walwale ka, kuma wani wannan mulkin zai zama sanadin shiga shi aljanna, wani akasin haka, amma muna fata Ubangiji Allah ya sa duka ya zama sanadin shigan mu aljanna. A bisa wannan, ga ɗan experience da muka samu na wanda muka yi, ni na yi supervisory councilor na Mada, kuma mun ga abubuwa da dama wanda na darasi ne. To ga ku wanda sun ka shigo baƙi da mu ma ɗin da yanzu za mu koma insha Allahu, ina so mu yi amfani da wannan damat a taƙaice kamar yadda wasu sun ka faɗi, mu ji tsoron Allah. Za a ba mu damammaki, kayayyakin mutane. To wannan abubuwan da za a baka na mutane, ka sani in ka ci shi, in Allah ya rubuta ba za ka yi arziki ba, wallahi ko ka cinye shi ba za ka yi arziki ba. Kuma in baka ci shi ba, in Allah ya rubuta za ka yi arziki, wallahi za ka yi arziki. Saboda haka in kana tahiya kana duba, to ka ɗan dinga yin waiwaye. Waiwayen shi zai dinga tunar da kai wasu abubuwa wanda ya kamata kila ka mance yayin tahiyar ka, sai ka haɗu da su sai ka wuce don ka yi nasara. Daga ƙarshe ina so in ɗan yi kira ga mai girma chairman zaɓaɓɓe insha Allahu da cewa ya sani yanzu wani nauyi ne an ka bashi, kuma nauyi mai ƙalubale na gaske. Gusau daban take da sauran ƙananan hukumomi. Gusau uwa ce, Gusau nan mai daraja gwamna yake. Sannan muna da manyan mutane fiye da sauran ƙananan hukumomi. To ƙalubale za su zo da yawa kan shi, ga kuma na wajen Gusau ɗin. To muna fata Allah ya mishi taimako, sai ya runce idanun shi, sai ya kau da kan shi ga wasu abubuwa, sai kuma ya jajirce, to Allah zai taimake shi ya ma kowa adalci bakin gwargwado. A ƙalubale za su zo da yawa, mai girma chairman, wanda wasu lokutan ƙalubalen suna iya sa wani abun ya shigo wanda zai sa ka shiga diversion zan ce. Amma muna fata Ubangiji Allah ya haska ma ta ko ina, ya zama hanya gare ka duk inda ka dosa ka wuce cikin nasara da sauƙi. Kuma Allah shi taimake mu baki ɗaya, kuma Allah ya bamu nasara, Allah ya bamu ikon yi ma junan mu adalci da kuma mabiya bayan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gare ka kafa gaban dubu.
Allah.
Ka ba shi dama ya yi mulki, mun sani ba za mu jiga ba.
PDP.
Sunana Honorable Shehu Musa Magami, kuma incoming councilor insha Allah on 16. Da farko muna taya mai gidanmu chairman zaɓaɓɓe nan da 16 ga wata, wanga watan da muke ciki, murna. To, kusan duk abin da zan ce wurin ga an riga an haɗi. Abin da muka sani ko kuka sani, amana ce aka bamu. Amanar da aka bamu, mu koma ward ɗinmu, me ke damuwa al'ummarmu, me ke damuwar talakawanmu, me ke damuwar malamanmu, me ke damuwar al'ummarmu, mu zo mu kawo kuka ga shugaban mu na Gusau Local Government. Wanga shine aiki namu. Matsayinmu na 'yan PDP yanzu mun riga mun gama tun can baya, wahala an gama. Wallahi shinhiɗa ɗaya ce za aka riga an gama, iyaka mu kwanta. Duk abin da muke nema mu yi ga ward ɗinmu ko wani wuri, mai girma gwamna ya riga ya gama. Kamfe da ka buɗe baki ka ce kai ɗan ward kaza ne, akwai abubuwan da za ka faɗi dole ka yi alfahari da shi. Especially mu da a yankin Magami, ga hanya nan ana shinhiɗa mana. Kowa ya san cewa yankinmu na noma ne, in aka gane ma an ga ɗurin gona, dan ba mu yi sai da gona. To don haka kuma idan muka dubi gurguzunmu nan, babu wanda ya taɓa yin kansila. Zubi ne akai gaba ɗai, wadda kuka san can baya ana cewa mai daraja gwamna ko kansila bai taɓa yi ba, Allah ya ɗauko shi ya ba shi gwamnan jihar Zamfara. Me ya kawo haka? Cancanta da adalci. Kuma muna alfahari, muna jin daɗi da ya kasance shi an matsayin jagora gare mu. To, wassalamu alaikum warahmatullah.
Mu da kai muka ja gama.
Ciyaman na gobe farin gani. Abubakar Imam a Gusau zaki.
Gare ka ka ci gaban
Abin da ya kamata in ce, to wasu sun ce, tuni zan ƙarawa. Mu sani amana ce aka ɗauka aka bamu. Ko yau da muka ce wurin an certificate, sai da aka gaya mana cewa ba mu ɗaya muka hito ba, kuma mun sani ba mu mun ka kowa ba, Allah ne ya yi mu, sai dai silolin waɗanda suka sa mana hannu. To ina roƙo don Allah mu zama masu ɗaya, mu yi shugabanmu biyayya, waɗanda suka kawo mu su ji daɗi can, waɗanda su kuma muka jagoranta su ma in an ba mu an ce mu ba su, don Allah mu ba su abunsu. Duk yadda kai inda Allah ya ce ka kai ba ka kasa kaiwa, kuma abun da zai zo hannun kuma bai kin zuwa. To idan muka yi wannan, to da ikon Allah sai Dauda ya ce ku diba ƙoƙarin da kansilolin Gusau Local Government kai. Sai mai girma gwamna ya ce ku diba ƙoƙarin da kansilolin Gusau Local Government kai, ku yi kwaikwayo da su. Siyasa yanzu muka fara nan cikin mu, Allah ɗaya san inda zai kai wani. To idan muka ɓata mu da tsalle, to za ka ga ko yanzu ai akwai waɗanda sun kai tiyateka, wasu ba su dawo ba, wasu sun dawo. To duk wanda ka ga ya dawo, to wanda ya kamanta ne. Wanda bai dawo ba, za ka tun can mutane suna cewa kai da Allah ya tabbatu ne. Sannan abokanmu waɗanda mun ka taso da su tun wargin ƙasa, su ma mu riƙe su. Akwai suka gare su, za ka yanzu ana cewa da kwana ɗaya ka raba shi ga wani, amma tun da ya samu kansila ba ruwa ne da shi. To don Allah sai mun ba zuciyarmu haƙuri. Za ka ji an ce wani lokacin ya ce inda an yi primary election bai zaɓen ka, ta wuce, tun da dai ka zo buƙatar ka ta biya. To shi ma wannan mu aje shi gaba ɗaya. PDP PDP ce. Kada mu ɗauki bare. Dauda muka yi gwamna, Dauda muka yi mai girma Dakta Dauda shi muka yi. Ba mu da wani ɗan siyasa wanda za mu ɗauka a ce mu ce muna wai mu ɓangaren wani muke. A'a, mu ɓangaren Dakta Dauda muke. Abinda Dauda ya yi shi za mu yi, abinda barista ya yi ce mu yi shi za mu yi. Don Allah mu aje wani ɓangaranci, mu dawo mu bi gwamnati, mu yi biyayya.
Haza wassalam.
Rabbi ƙara linka salati gun ɗan Amina jigon rayuwa.
Cikin Dabo da kai muka ja gama.
PDP! PDP! Power! Power! Zamfara ta wace ce? Ban ji ba. A'udhu billahi samil alim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya nuna muna wannan rana, rana ta farin ciki, ranar da ba za mu taɓa mancewa da ita ba a cikin tsarin tarihin demokuraɗiyya, tun daga lokacin da muka fara gwagwarmayar mai gidanmu har zuwa wannan lokaci. Na farko, kamar yadda nake gaya ma mutanen da ke zuwa nan suna zo mana murna, ina faɗi cewa haka zan faɗa ma kansilolana cewa ba murna za mu ma juna ba, addu'a. Domin duk wanda aka ba jagoranci na al'umma, to ina mai tabbata muku an ba shi abubuwan da babu abun da zai walwale shi sai adalci ne wallahi. Mun riga mun san cewa wani abu ne aka shiga na rayuwa wanda ba wai ka kalli mulki ba, a'a, in baka da mota da an baka dama ka zo ka yi mota, ko in baka da gida da an baka dama ka yi gida, ba shi ba ne. Idan za mu yi koyi da mai gidanmu, mai girma gwamna, Allah ƙara mashi jagoranci, za mu ga cewa ya zo jihar Zamfara ba don komi ba, don ya ceci al'umma wallahi. Na farko, babu abun da za mu fara godiya ga Allah irin amincewa mai girma gwamna har ya yadda ya shigo cikin harkar siyasar jihar Zamfara. Domin irin commitment ɗin da aka gare shi har ya yadda ya aje su ya dawo ceton nan dai da ya ce ya zo jihar Zamfara, wallahi billahi shi ya zo yi, ba wai ya zo kallon wata dukiya da Allah bai bashi ba jihar Zamfara. To saboda haka ba dan kun hi kowa ba Allah ya zaƙalo ku ya ba ku wannan jagorancin. Allah ya ce idan ya ma ni'ima ka gode sai ya ƙara maka, idan kuma ka butulce sai ya ƙyale ka. Wa in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. To mun riga mun sani cewa duk Allah ya ma ni'ima ya ma baiwa, babu baiwa irin Allah baka jagorancin ka yi sanadiyar yaye ma wani damuwa ko baƙin ciki na rayuwa. Wanda ina mai tabbata muku cewa na farko dai, kamar yadda cikin ku wani ya yi bayani, waɗannan mutanen da aka nemi wannan gwagwarmayar da su, Allah ya ba ku ba don kun fi su ba. Ba firamare an ka je an ka yi balle ka ce na yi firamare na kada wani. Allah dai ne ya ce Sabon Gari sai Hamza, an ka ɗauko Hamza, Allah ya bashi. Allah ne ya ce sai Majen nan dai, wannan Majen Allah ya ce ga Allah ɗauko ya bashi. Allah ya zo ya ce wani ka sai shi, Allah ya bashi. Ma da Allah ya ce sai Lawal, Allah ya bashi. Magami Allah ya ce sai shi, sai Allah ya bashi. An ka dawo Galadima, Allah ya ce coach ɗin nan dai nika so, Allah ya bashi. An ka dawo Mayana, Allah ya ce sai Mai Magani, Allah ya bashi. An ka dawo Wanke, Allah ya bashi. An ka dawo, Allah ya ce ɗan Galadima lokaci ya na riƙa ma da Allah ya bashi. Haka ake, aka zo aka yi gwagwar gwagwar, aka ce Kamalun nan dai ne lokacin na yayi, Allah ya bashi. Ga Ruwan Ɓore. To wallahi ba duk dubara kowa ba ne. Dan kila wani sai da ya sauka ga list Allah ya ƙara mai da shi ga list. To sai a gode ma Allah. Na farko dai sai mun zamo ɗaya. Wallahi sai mun zamo ɗaya. Duk mai son nasarar mai gidanmu, wallahi sai ya daɗe kunnuwa ne gada ya zo a kawo shi da wata zuga cikin ƙaramar hukuma, a ce ka turje ko ka yi kaza ko ka yi kaza. Mu ci gaban mai girma gwamna ɗaya ma kallo, ba mu ma kallon ka dan ba ka ɓata mana lokacin abin da za mu yi a ƙaramar hukuma. Abu guda za mu yi alfahari da shi, menene al'ummar yankin ka za su yi alfahari, mu taka ƙafa ko ina ne mu je har can mu ga mu al'ummar nan abin nan da suke alfahari da shi.
Na biyu, gada ku kasance mutane waɗanda za ku ɗauka alƙawulla ku sa ma kanku ku zama kishiyoyin wasu. Kana son hitowa ƙofa gidanka, sai ka buɗe ƙofa, ka kalli nan, ka kalli nan, in ba kowa sannan ka hito. Gada ka yi alƙawali, kuma gada ka zama marowaci. Abun da ka san za ka iya ma al'ummarka, ka yi ƙoƙari ka yi ma al'ummarka, wanda za ka bar legacy wanda za a alfahari da kai ko ba ka bisa mulki. Gada ka ruhe layin wayarka ko ka ruhe gidanka. Idan ka yi haka nan, ka yi nisa da al'ummarka waɗanda ake jagoranci. Ba komi ke kawo waɗannan abubuwan ba irin ƙaryayyayi, ka yi ƙarya, ka yi ƙarya wadda ka san ba ka iya yi. Yanzu duk wani abu da za ku yi, sai kun zauna kujerar nan kun ga menene tsarin nan, waɗannan abubuwan da za a yi. Bi iznillahi ta'ala, will take people by surprise. Za mu yi abubuwa insha Allahu na ban mamaki waɗanda mutane za su yi alfahari da mu. Za mu yi koyi da mai gidanmu bi iznillahi ta'ala. Koyo shi ina gaya muku, na ɗaya, mu ƙara godiya ga mai girma gwamna da ya ba da damar zaƙulo jajirtattu irin waɗannan mutanen. Gada mu watsa mai ƙasa ga ido, gada mu watsa mai ƙasa ga ido, mu riƙe amana, mu kyautata ma al'umma. Na biyu, mu ƙara godiya ga elders ɗinmu irin waɗanda Allah ya hore mana a wannan yanki namu na Gusau, irin mamanmu, maman Zamfara, Hajiya Horiya Dr. Dauda Lawal Dare, irin mai gidanmu Dattijo Alhaji Musa Mallaha Talban Gusau, irin Kwamishina Injiniya Ahmad Garban Yande, irin Kwamishina Dattijo Malam Wadatau Madawaki, irin sanatanmu na Zamfara ta Tsakiya, Distinguished Ikra Aliyu Bilbis, irin su Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, da irin su Sarauniyar ƙasar Hausa. Duk wayannan mutanen shirye suke da su ƙara ba da wannan. Sannan mu ƙara godiya da Allah sara samun sauyin jam'iyya, samun gwarzon sakatare jajirtacce mai kishin matasa, Honorable Naziru Ibrahim Gusau. Ina so in tabbata muku waɗannan mutane da sakataren gwamnatin jiha Malam Abubakar na Kwada, waɗannan mutane duk sun ba da shawarwari wurin ƙara dibawa yanda za a yi a riƙa ma wannan ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Da wani na can ƙaramin su, babban su, Honorable Commissioner Abdulmalik Gajam. Mun dai ga irin abubuwan da mutanen nan ke yi na alheri. To mu yi ƙoƙari, idan abu kaga ya ɗaure ma kai, ka yi je ka nemi abun nan, shawarwarin magabata. A addinance, duk wanda ke neman shawarwarin magabata, to abubuwa ne ba za su yi muni ba. Amma idan abu zai zo ka nuna ai ka iya, ai kai yanzu shikenan an rantsar da kai wani abu kansila, ina kasa hake, ka tsaya ka ci gaba da neman biyayyan nan, kana neman shawarwari ga waɗannan magabata. Ina mai tabbata muku ba za su taɓa aza ku ga bagire wanda ba shawarar da al'umma za su yi alfahari da ita ba. To koyo shi kira na gare ku, ku zama mutane waɗanda are straightforward. E, e, a'a, a'a, kuma da kyakkyawan lafazi. Ba a zo ba, "Honorable, Allah yankin mu ba mu da ruwa kuma kaza ka to miran muku." A kai ko dan me za ka son kai a yan ba wanda zaka musu sauka, to a ba wani sai ya je ya musu abin da zai musu. Amma menene matsalar ku? Ku kawo min a rubuce. Idan kuka kawo min a rubuce, to bari mu diba, kila ya shahi ofis ɗinai ko bai shahi ofis ɗinai ba. Saboda ni ina mai tabbata muku za mu yi aiki abinda a Bature ke ce ma division of labor. Kowa za a ba shi dama ofis, aikin ofis ne. Muna da schedules waɗanda za mu yi, muna da ajandodinmu waɗanda muka yi ta, kuma bi iznillahi ba za mu sauka da cikin ajandodinmu ba. Za mu sa lokuta waɗanda kowane yanki za mu ji Ƙorafin al'ummar wannan yankin, menene buƙatun al'ummar yankin Mada, menene buƙatun al'ummar yankin Magami, menene buƙatun al'ummar Ruwan Ɓore, menene buƙatun al'ummar Wonaka, menene buƙatun al'ummar Wanke, menene na Rija, Sabon Gari, Madawaki, Mayana, Galadima, Tudun Wada. Idan muka zo muka yi waɗannan abubuwan, mai girma gwamna shirye yake da ya ba mu support miliyan bisa miliyan. Sannan mu ma za mu bi hanyoyin da za mu ga mu zaƙalo waɗanda za a taimaka ma ƙaramar hukuma. Ba wai an ba kansila ba kawai sai ka je ka yi kwance kana hansari, a ni ai ban tashi sai ƙarfe 10 kaza ka dan ni. Ka zama leader with example. To ya zama wajibi gare ka idan aka ce an azama matsayi, to sai ka tsaya kai kuma koyo shi ka ga wani legacy ne za ka bari cikin yankin ka wanda za a ce yau ga ya kayi abu kaza, kayi abu kaza, kayi abu kaza. Wanda idan muka yi haka nan yau za mu yi koyi da mai girma gwamna. Duk wanda ya san halin da jihar Zamfara take ciki ya san yanzu jihar Zamfara ta ɗauki wani sabon salo wanda sai dai mutum ya yi hankuri wallahi, amma jihar Zamfara ta girme shi. In za ka taɓa mu, za mu iya yadda ka taɓa mu, amma ayyukan alheri za ka gansu ga jihar Zamfara, kuma dole ka yaba abin da mai girma gwamna kai. To abin da nika so in gaya muku koyoshe, ku yi koyi da mai girma gwamna. Yau ko za ka ce mai girma gwamna bai ɗauki kuɗi ya baka ba, amma ka ga inda aka kashe ma kuɗinka bai sace su ba, saɓanin waɗanda na wuce ba amma aiki ba kuma a kwashe ma dukiya. To ya zama wajibi gare mu duk abin da za ka yi yau ka yi alfahari da abin da mai gidanka ya yi. Ina ƙara kira gare ku akan waɗannan mutanen da suka ne hito neman wannan kujera, ku same su ɗaya bayan ɗaya gidajensu cikin girmamawa, ku nemi goyon bayansu. Na ba ku daga yau zuwa gobe, duk wanda za ku gani cikin 'yan takarar nan, ku je ku isko su, ku yi maganganu na mutuntawa, ko da ma dai duk gida guda ake, ba wanda ka son yau mu samu baraka. Yau duk masoyan mai girma gwamna muke, da wanda ya samu da wanda bai samu ba, ba mu da bare. To saboda haka a je a ƙara neman goyon bayan su. Mun san mutane ne masu biyayya. Duk wanda a cikin jam'iyyar PDP wallahi mutum ne mai biyayya kuma mai jin maganan magabata. To sai a je a ƙara samun su, a nemi goyon bayan su, ku sa su cikin tsare-tsaren kwamitin ku na kamfen na ward ɗinku, wanda idan muka zo na general local government gaba ɗaya kuka muna submitting yadda kuka yi tsarin na ward, za mu ga duk abin da ya kamata akan kowane tsari na kowane kwamiti. To gada ku bari shedan ya shiga ciki. Na yi imani duk wanda annan bai yarda shedan ya shiga cikin wannan lamarin, saboda koyi da mai gidanmu wanda shi komi kan mai zai saka ma da alheri. Balle nan wurin babu wani abu da an kai in ba alheri ba, nema ne wanda babu inda shari'a bata ce kowa ya je ya nema ba. Nema wajibi ne, amma shi samu yana hannun Ubangiji. To ina ƙara ba ku shawara cewa na ɗai ku riƙe amana. Wallahi duk yanda za ka hau sai ka sauko. Yau in ka zauna ka fara assessing in kansilolan da na hito daga ward ɗinka, wancan kansila ne kaza, wancan kansila ne kaza, wancan kansila ne kaza, especially kujerar kansila. Kujera ce wadda tana ɗaya daga cikin kujerar da ake fara fronting idan baka yi abin da ya kamata ba. To ba ƙara ka zama a ce ai wane honorable wane shi ya sai ma ɗayan marigayi wane uniform da littafi sun hakoma makaranta, ko shi ya biya musu registration sun hakoma makaranta, a ai shi ya kawo muna solar kwararon can lokacin wurin can bai biwa duhuwa akwai, ko shi ya kawo muna borehole, ko shi ya kawo muna tabarmi makarantun islamiyya da littafai da sauransu. Gada kasance cewa kansilan da ilan mota ka bata da tinta yanzu tinta za ka yi ka ruhe shi. Ka sani shi mulki idan ka haushi Allah zai iya jarabta kada ba ma zai ma jarabce ka da son a wani kujerar da ta wannan. To idan ka yi abun ƙwarai sai mutane su za su dawo ka su yi tawanka su ce ka zo ka nemi kaza. Amma idan ka nuna dubara, kan nuna a ai yanzu kai Allah ya yadda kai, ai inda ma haka zama waɗanda haka mu'amaloli da su yanzu kai duk ka girme su, sai Allah ya ƙyale ka. Tenuwa dai an yi ta kala kala Zamfara mun gani. Karatun siyasa jihar Zamfara babu wanda ba a yi ba, babu kalar wanda ba a yi ba. To ya zama wajibi gare mu mu zama mutane waɗanda mai girma gwamna zai yi alfahari da su. Ni na yi imani da Allah za mu yi tafiya ta tsakani da Allah, tafiya wadda za mu taimaki al'umma. Idan wai ka zo wannan tahiyar dan ka cika aljihunka, to ka sauke. Tahiya dai ce wadda za mu yi Idan muka baka aiki, wallahi sai na bi aikin nan, duk inda za a yi ne sai mun je mun diba aiki. Duk abun da mun ka baka, mun ka ce ka je yankin ka ka raba ma al'umma, ko ina za mu yi kwamiti. Akwai kwamiti ƙarƙashin ka waɗanda ina so in gaya muku, gada ku bar jam'iyya baya, ku jawo jam'iyya gaba gaba cikin wagga tahiyar. Duk abun da za ku yi, kusan da jam'iyya za ku tsarin nan. Gada a bar jam'iyya, mutum bai ƙetare uwa ta ya je ya ɗauko wata uwa ya ce ya maka ne. Jam'iyya uwar kowa ce. To ya zama wajibi ku ƙara jawo jam'iyya ga jikinku. Yanzu inda za ku fara kai ziyara at ward level wurin shugabannin jam'iyyar ku, ku yi godiya gare su akan irin effort ɗin da suka baku. Bayan kun gama sauran ziyarce-ziyarce, duk elders ɗin da aka ƙarƙashin yankin ka, wanda elder ya faɗo wannan yankin, ka je ka isko shi ka yi godiya akan abin da ya yi. Sannan kuma a nemi shawarwari da addu'o'i a gare su, domin addu'o'in magabata su ne abubuwan da za su riƙe muna darajojin mulkin mu da ƙara haskaka mana a wannan tafiya. Amma ka sani cewa duk ta yadda za a yi, amana ce za a bayarwa. Idan aka ce ma naka ka je ga kayan mutane 100 nan, na je na isko ka ba da 99 gudan nan fa, za mu dawo kwamiti fa za ka yi bayanin ƙwara guda. Saboda haka na yi imani da Allah, nan wurin duk mutane ne waɗanda ka kallon gabansu ba yanzu ba. Wallahi na yi imani da mutane ne masu kishi. Allah ya diba zukatansu ya zaɓo mana su domin mu aiki tare, mu ciyar da al'umma tare. Muna son mu yi abubuwan da za mu bar tarihi. Muna da tsari irin especially harkar matasa, samun musu ayyukan yi da walwala, mu kirkiro da santoci waɗanda time by time muna sa matasa muna yaye su, ana koya musu sana'o'in da za su dogaro da kansu. Akwai harkoki na local security guard da muka so mu yi. Wannan duk yana cikin abubuwan da za mu zauna mu ga yadda za mu tsara su. Akwai kwamiti na inganta ilimin addini da na zamani, duk suna cikin abubuwan da duk za mu diba mu ga yadda za mu tsara su, muna da su a rubuce. Akwai harkar kiwon lafiya matakin farko, su ma duk muna da wa'annan tsarin, muna son mu diba su mu ga yadda za mu hidda tsarin su. Akwai harkar noma da kiwo wa'anda su ma muna da tsarin su, kuma mun san yadda za mu hidda su insha Allah. Akwai welfare wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi bi iznillahi ta'ala. Za mu zaƙalo unexpected visitation da za mu zanka yi wurare daban-daban domin tallafa ma al'umma insha Allah. Ina godiya ga wannan ziyarar taku. In ku sani cewa yanzu babu wani uzurin kwana ko mi gare ku wanda za ku taimaki al'umma. Na imani da Allah, duk wanda muka yi gwagwarmayar nan da shi to soja ne, don duk wanda ya gwagwarmayar rescue soja ne wanda ya cancanci award. Kuma an yi wannan tahiyar ne domin jagoran kirki da Allah ya bamu. Mun ce ko shi ko bai kai labari ba, ba mai hasara ba don ban bi mutumin kirki. Kuma alhamdulillah, abinda muka gaya mutane ga yanan sun gani. Yau karewa da karau, yaran mu sai da sun kai shekaru da shekaru, jarabawan ma da ɗan talaka karuwa da ita an ka jaye mai ita, an ka ce bai ƙara rubuta ta. Yau pension da gratuity sai da aka kai cewa ba a ma biyan tsahenmu, wani ko tashi bai yi, amma sanadiyar gwamna mai imani, haziki, jagoran mutanen kirki da Allah ya bamu, wani tsoho tun da ya ji alert wallahi bai ƙara shan maganin hawan jini ba har bisa ga to kaga ko cewa ba ƙaramar ni'ima bace Allah ya bamu. Wallahi tallahi babu abun da a gaban mu irin mu ci gaba da jagoran mu addu'a. Allah ya cece mu, bamu mai girma gwamna a matsayin shugaba. Addu'o'in mu su kasance mahi yawa daga mai girma gwamna ne. Allah ƙara mai jagora tare da wayannan shugabannin namu, wayannan elders ɗin namu. Allah ƙara yalwanta mana ire-iren su. Allah kawo mana zaman lafiya a wannan jihar tamu. Al'umman mu da a hannun wayannan mutanen banza, Allah kawo mana ƙarshen su. Allah ka musu mahita, Allah ka musu mafita, Allah kawo mana ƙarshen wannan masiba. Allah
Annabin da shi ya zamo bango, Mustapha mabuɗin rayuwa.
Cikin dubu da kai muka ja gama.
Alihi kasa da sahabbansa, don da san su ne muka karuwa.
Gare ka kafu gaban dubu.
Rabbana ka sanya da ni da ɗan takara Abubakar Imam.
Cikin dubu da kai muka ja gama.
Abubakar Imam zakin maza, ciyaman Gusau Local Government.
Gare ka ka ci gaban maza.
Man sai mai ƙoƙari.
Cikin